Isa Randawa.
Gwamnonin jihohi sun zauna da Buhari ido da ido, sun faɗa masa inda matsalar tsaro take. Ƙungiyar NGF ta gwamnonin jihohin Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taimaka mata da aron kuɗi domin shawo kan matsalar rashin tsaro. A ranar Talata 11 ga watan Agusta shekarar 2020, NGF ta nemi tallafin gwamnatin tarayya a dalilin kuɗin da suke kashewa daga asusun jihohinsu akan sojoji da sauran jami'an tsaro. Jaridar Daily Trust ta ce wannan ce matsayar da aka ɗauka bayan ganawar gwamnoni da shugaban ƙasa a ƙarƙashin shugabancin NGF Kayode Femi da Baba Gana Zulum. An yi wannan zama ne a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja a kafafen zamani. An samu gwamna guda da ya wakilci kowane ɓangare na faɗin Najeriya. Sauran waɗanda suka halarci taron sun haɗa da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, hafsoshin soji da shugabannin hukumomin tsaro na kwamitin tsaro na NGF. A wannan taro, gwamnoni sun shaida wa shugaban ƙasa da majalisa cewa matsalar da suke fuskanta na rashin aikin yi da talauci ne suke taimakawa wajen taɓarɓarewar tsaro. Isa Randawa, Duniyar Labarai.